Majalisar Dattawan ƙasar nan ta bayyana cewa za ta ba da goyon baya akan sabon shirin Babban Bankin Najeriya, wato CBN, na canza fasalin kuɗin Najeriya, wato Naira. Hakan ya biyo bayan wani kuduri da sanata mai wakiltar Kaduna ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, Sanata Uba Sani, ya gabatar a zauren majalisar da ke Abuja. Da yake gabatar da kudirin, Sanata Uba Sani ya ce canza fasalin kuɗin zai ƙara ingancin Naira, yana mai cewa zai rage ta'addanci da kuma farfado da darajar Naira idan aka kwatanta shi da dalar Amurka. Har ila yau, dan majalisar ya ce a halin yanzu kashi 80 na kuɗaɗen Najeriya an ɓoye su ne a wajen bankuna. Ya kuma ƙara da cewa rahotanni sun bayyana cewa akwai kimanin naira tiriliyan 2 da biliyan 72 cikin naira tiriliyan 3 da biliyan 26 wanda ke yawo a cikin al'umma, wayanda aka ɓoye a wajen bankuna.
To, kamar yadda ka sani, shi wannan doka da babban bankin ƙasa ta fito da shi, wato Central Bank, wani abu ne wanda yana da mahimmanci kuma zai taimaka wurin kawo tattalin arzikin ƙasar nan. Kamar yadda ka sani, a halin da muke cikin yanzu nan, kashi 80 cikin kashi 100 na kuɗaɗen da suke yawo a ƙasar nan, wato ana maganin triliyan sama da triliyan 3, sama da triliyan 2 yanzu haka ɗin nan ba su a bankuna, suna hannun al'umma ne su riƙe wannan kuɗaɗe. Kuma wani abu ne wanda ina iya tabbatar maka cewa duk ƙasan duniyar da take cikin wannan hali akwai haɗari, domin halin da ake cikin yanzu in ka kula akwai matsaloli na 'yan ta'adda wanda suke ɗauke mana mutane, wanda ake kiransu terrorist, kuma da kuɗaɗe ake zuwa na biyan su. So da wannan doka da aka kawo zai maganganu abubuwa da dama. Na biyu kuma shine, kamar yadda ka sani, ita kanta naira ɗin nan, wato 500 da 1000, an duba an ga cewa nan da kamar shekara irin ce zuwa yau akwai mutanen suke zuwa suna yin ta na bogi, wato ana yin fake ɗinta. Kuma mutanenmu har yanzu ba mu da na'urar da duk inda ka ce za a gwada a san wanne ne na gaske, wanne ne na bogi. So mun samu labari ko kuma jami'an tsaro wanda suke binciken cin hanci da rashawa sun yi bincike sun ga cewa an kama irin wannan kuɗaɗe da dama. So yanzu zaman da muke ce musamman yawansu ba waɗanda aka yi su aka shigo da su ƙasar nan wanda na banza ne, ba wai su ne na masu kyau ɗin ba. Kaga shi wannan zai iya kai da tattalin arzikin ƙasa. A ce akwai ƙasa ga babban banki su suke ya kamata suke da haƙƙin yin kuɗi da su printing ɗin shi, sai kuma aka waye gari akwai waɗansu ɓata gari waɗanda ba su da tarbiyya kuma suna so su karya tattalin arzikin ƙasar nan, suka je su ma suna printing ɗin shi amma na bogi, kuma ana ba mutane, ana sana'a da shi, ana kasuwanci da shi. Idan aka ci gaba da haka, to za a waye gari wannan kuɗaɗen da ake sun ma fi masu kyau ɗin yawa. Kaga tattalin arzikin ƙasa ya lalace kenan, sai mu koma kamar Zimbabwe, wanda yanzu in ka zaga wasu ƙasashen Afirka. So wannan abin da aka yi yana da kyau, kuma na san cewa akwai mutane da dama da suke kukan cewa ya kamata da an ƙara lokaci ko kuma yasa aka yi wannan doka. To irin wannan doka wajibi ne a shi, domin duk ƙasan duniya gaba ɗaya, ko ƙasan America ne, ko ƙasan Britain ne, ko ƙasan France ne, ko wasu ƙasa ne, za ka ce duk shekara 5 suna canja salon yanayin kuɗinsu. To mu kuma yau sama da shekara 20 ba a ma canza ba. Amma saboda yadda na'urorin kwamfuta yanzu ya shigo na zamani, shi ya saka aka samu wannan barakan da har waɗansu mutane suka je su ma suka fara yin naira ɗin amma na ƙarya. Mun sha kira da dama muna faɗin cewa kamata a ce a arewacin Najeriya mutane da dama muna kukan cewa a je a buɗe asusun ajiya. To yanzu sai Allah ya taimake mu, saboda wannan doka babban gwamnati, babban bankin ƙasa wato Central Bank, mun zauna da su, sun nuna cewa ma da kansu za su taimaka mutane su buɗe wannan asusun ajiya. Idan kana da kuɗi kuma baka da asusun ajiya, sai ka garzaya babban banki wato Central Bank da ke jihanka, za su zauna da su da bankuna da ke wannan wuri a buɗe maka asusun ajiya kyauta.
Wasu daga cikin sanatocin sun bayyana damuwarsu akan ƙarancin lokacin da Babban Bankin Najeriya ta ba da na aiwatar da wannan tsarin. Sun kuma yi kira da a ƙara faɗakar da al'umma, musamman waɗanda suke cikin ƙauyuka.
Places. So you give us time so that the rural areas who are planting rice, cassava, and the rest of them can come to Market Square to change their money. I so submit, Mr. President.
Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad daga Abuja, ga fili ga doki.